Yau Alhamis, 1 ga watan Agusta na shekara ta 2024, ɗimbin al'umma a sassa daban-daban na ƙasar nan suka fito domin fara gudanar da zanga-zangar matsin rayuwa, duk kuwa da ƙoƙarin da ɓangarorin gwamnati da na shugabannin al'umma da na addinai da sauran masu ruwa da tsaki suka riƙa yi wajen yin kira ga al'ummominsu akan dakatar da zanga-zangar, inda suka bayar da tabbacin bin matakan shawo kan matsalolin tsadar rayuwar da al'ummar suke fama da su. Tuntuni dai jami'an tsaro a matakai daban-daban suka tanadi hanyoyi iri daban-daban na tabbatar da doka da oda a dukkan jihohin ƙasar nan da birnin tarayya Abuja domin ganin cewa ba a sami waɗansu matsaloli a yayin zanga-zangar ba. To sai dai zanga-zangar a wasu gurare ta rikide zuwa wani abu daban, inda wasu mutane suka riƙa aukawa wasu guraren ajiyar kayan abinci da takin zamani suna wawashewa. Masu zanga-zangar da waɗanda suke adawa da ita a birnin Legas sun yi arangama a tsakaninsu a yayin da zanga-zangar ta juye zuwa tashin hankali a birnin Kano, inda waɗansu hotunan bidiyo suka nuna waɗansu mutane suna jidar kayayyaki daban-daban na wasu al'umma. 'Yan sandan sun jefa wa masu zanga-zangar hayaƙi mai sa hawaye a birnin tarayya Abuja bayan sun hallara a dandalin Eagle Square sakamakon yin watsi da umarnin da kotu ta bayar na dakatar da su a iya filin wasa na ƙasa domin yin zanga-zangar. A wasu yankunan an sami wasu matsaloli tsakanin jami'an tsaron da masu zanga-zangar, inda suka harba musu hayaƙi mai sa hawaye. Shugaban gamayyar ƙungiyoyin matasa masu rajin tabbatar da zaman lafiya ta ƙasa NYPC, Comrade Nasir Kabir, ya yi ƙarin bayani akan al'amarin.
Assalamu alaikum. Da gaske ne, a tun da muka fara wannan zanga-zangar da safe, a jami'an tsaro wasu suka zo a inda suka neme ni, kuma suka ce lallai zan je yi bayani a kan sai dai mu dakatar da wannan abu. Muna daga cikin da suka shirya sai dai mu dakatar, kuma na nuna musu cewa ni ba zan dakatar da wannan abu ba. Wannan 'yan Najeriya ne suke cikin matsala, saboda haka in kuna so a dakatar, sai ku je ku gaya 'yan Najeriya ko ku biya musu bukatunsu. A maganan gaskiya akwai barazana, amma duk wannan bai ban tsoro, babu gudu babu ja da baya. Wannan abu ne kamar yadda muka faɗa, mun fito a zanga-zanga ne na lumana, amma in suka ce za su saka ya zama na fitina, to wannan kuma ya rage nasu, amma mun za su kashe mu, ba za mu janye daga wannan neman hakki ba. Kuma maganan da ya ba abin da zai baka mamaki, akwai wa'yansu wato da aka jawo su ana ta ba su kuɗi, don kwani ɗin nan an mun tayin kuɗi, an kuma yi mun tayi na wato me za a bani in janye wannan ƙungiya nawa da shauransu. Na gaya musu babu gudu babu ja da baya, wannan ƙungiya nawa a tana nan daram. NYPC aikinmu kenan a human right, mu kare 'yancin ɗan adam kuma mu tabbatar ba a zalunci 'yan adam ba.
An kuma sami wasu matsaloli a wasu yankuna da ke rabuke da birnin, waɗanda suka haɗar da Sulejan jihar Niger da makamantansu, tsakanin jami'an tsaron da masu zanga-zangar. A waje ɗaya kuma an gudanar da zanga-zangar a wasu yankuna lami lafiya, inda aka tashi ba tare da an sami wasu matsaloli ba.
Amma dai kaga ko amma a riƙa bi a hankali saboda mutanen mu. Eh, don Allah a riƙa bi a hankali.
Gaskiya ne.
Eh, ai hankali. Eh. Duk muna ciki, amma da Allah ai a hankali. Kar a samu matsala.
Ba faɗa ba.
Yawwa, ba wani hayaniya ba abin nan, ai a hankali. Duk muna ciki.
Yawwa.
Duk muna ciki. Duk muna ciki. Banda dukan mota. Yawwa. Amma a hankali. Yawwa, amma kar a yi. A haka haka sai a tashi lafiya. Yawwa, magana kenan.
Wasu rahotanni daga jihar Kano sun ce wasu sun fasa wasu gurare da suka haɗar da gurin ajiyar kayan abinci mallakar Hajiya Mariya Sunusi, mahaifiyar Aliko Dangote, a unguwar Koki da ke karamar hukumar birnin. Rahotannin sun ce mutanen sun kwashe kayan abinci da dama kafin 'yan sanda su karasa gurin tare da tarwatsa su. Gwamnatin jihar dai ta sanya dokar hana fita a faɗin jihar domin daƙile sace-sacen kayan mutane da sauran waɗansu abubuwa da ake fargabar faruwarsu. Sarki Aminu Ado Bayero ya yi wa magoya bayansa da suka yi tattaki zuwa gidansa na Nasarawa inda yake zaune jawabi akan su zauna lafiya, inda ya alkawarin mika kokensu zuwa ga gwamnati.
Jami'an tsaron sun harbawa masu zanga-zanga hayaki mai sa hawaye a ƙaramar hukumar Birnin Kudu da ke nisan kilomita 43 daga Dutse, babban birnin jihar, inda waɗansu rahotanni daban kuma suka bayyana cewa masu zanga-zangar sun buga wasoso a wasu guraren ajiyar takin zamani tare da tayar da hargitsi a garin Gumel da Babura da wasu sassan jihar. An dai gudanar da zanga-zangar a sassa daban-daban na jihar, inda aka gudanar da jawaban nuna damuwa akan halin kuncin da al'umma suke fuskanta a cikin ƙasa. Rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna ta ce ta kama waɗansu mutane 23 daga cikin masu zanga-zangar waɗanda suka aikata ɓarna iri-iri tare da ƙoƙarin kutsawa gidan gwamnati a lokacin zanga-zangar, kamar yadda mai magana da yawun rundunar Mansur Hassan ya tabbatar ga manema labaru. Jami'in ya ce mutanen sun ƙona motar jam'iyyar APC, sun kuma ƙona babban ofishin Castelia, haka zalika sun farfasa ofishin Kadipa inda suka kwashe kayayyaki a cikinsa. A birnin Maiduguri ma an gudanar da zanga-zangar, inda ɗimbin matasa da ƙananan yara maza da mata suka yi cincirindo tare da yin tattaki a birnin. Gwamnatin jihar ta sanya dokar hana fita bayan la'akari da fashewar wani bam wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane 16 tare da raunata waɗansu da dama, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Nahum Kenneth ya bayani. A birnin Jos, fadar gwamnatin jihar Plateau, an gudanar da zanga-zangar, inda waɗansu hotunan bidiyo suka nuna yadda waɗansu musulmai suke gudanar da sallah, wasu mabiya addinin Kirista suna gadin su. A jihar Yobe ma an sanya dokar hana fita a ƙananan hukumomin Potiskum, Gashuwa da Unguru bayan waɗansu sun fara lalata gine-gine da fasa shagunan mutane. Zanga-zangar dai ta gudana a jihohi daban-daban na ƙasar nan, inda waɗansu sassan aka gudanar da ita lami lafiya, a yayin da aka sami matsaloli a waɗansu jihohi, ko da yake wasu ɓangarorin ƙungiyoyin al'umma sun ƙauracewa zanga-zangar gaba ɗayanta. To sai dai a yayin da zanga-zangar tsadar rayuwar wadda ta riƙa ƙara ƙamari a sassa daban-daban na ƙasa, wasu gwamnatoci sun sanya dokar hana fita saboda tashe-tashen hankula da ƙone-ƙone da aka riƙa fuskanta a wasu wurare.